Wato jama'a, alhamdulillah, shugabannin wato hukumar leƙen asirin Nijar da kuma Burkina Faso da kuma Mali sun fito sun tabbatar wa duniya cewa za su fara wani tonan asiri, wato za su fara tonan asiri, kuma za su fara tonan asirin ne akan manya-manyan 'yan siyasar Najeriya. Wato sun binciko wasu bidiyoyi da wasu hotuna da wasu shaidu da suke da alaƙa da manya-manyan 'yan siyasar Najeriya da kuma masu mulkin Najeriya da kuma munafukan sojojin Najeriya 'yan daudu. Za su fara wani tonan asiri wajen haska wa duniya su waye suke ɗaukar nauyin ta'addanci, su waye suke ɗaukar nauyin 'yan ta'adda, su waye ne suke ɗaukan nauyi, suke ba su mukamai, kuma suke haɗa baki da su, suke kashe danginsu, suke kashe garinsu, suke tayar da 'yan uwansu, suke sa ƙasarsu arewa, yankinsu na arewa cikin masifa. Idan ba ku manta ba, a duk bidiyo na ina gaya muku cewa wa'annan shugabannin guda uku fa ba fa iya shugabannin Nijar da Burkina Faso da Mali bane kaɗai. Na riga na gaya muku, ni na san dolan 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 dole fa sai sun zama shugabannin ceto Afirka gabaki ɗaya, saboda idan ba su zama shugabannin ceto Afirka gabaki ɗaya ba, ba za su taɓa zama lafiya ba. Wato ƙasashen da suke da alaƙa da Turawan nan, Faransa da American da Yahudawan nan, ba za su taɓa bari su kuma su ukun su zauna cikin lafiya ba. Shi yasa a kullum muke gaya muku cewa wa'annan shugabannin shugabanni ne waɗanda za su ceto Afirka gabaki ɗaya. To gashi nan ba a je ko ina ba sun fara aikin su. Sun fara aikin su, kuma dole ne ma su fara aikin su din. Dole ne sai sun leka din, ko suna so ko ba sa so. In dai suna so yankin su da wajen da area su ya dawo ya zauna lafiya, dole ne sai sun leka wa'annan munafukan ƙasashen, wannan munafukan ƙasashen waɗanda ake haɗa baki ake kashe danginsu, ake kashe ƴan uwansu, ake tayar da ƴan uwansu, ake bi ake satan arzikinsu, kuma bayan suna satan arzikin kuma suna bin su suna raba su da rayuwarsu. Dole ne sai sun yi. To gashi nan sun fara. Hukumar leƙen asiri, wato ɗan tauraron ɗan adam ɗin da suke cewa za su harba, wato wasu abubuwa na bincike da abubuwa da za ku ga ana kawo musu na leƙen asiri na kare ƙasarsu fa, kar ku yi tunanin wai leƙen asiri a cikin ƙasarsu za su yi. Kar ku yi tunanin wai kariyar sararin samaniya a cikin ƙasarsu za su yi. Kar ku yi tunanin wai tauraron ɗan adam su za su harba shi saboda ƙasarsu ne. Duk wa'annan munafukan ƙasashen, wa'annan azzaluman ƙasashen, wallahi duk sai sun sa musu ido. Kuma kowace ƙasa sai an zo an nuna mata munafurcinta da yadda take cutar 'yan ƙasarta da yadda ta hana 'yan ƙasarta zaman lafiya. Gashi yanzu sun fara, gashi yanzu sun fara, gashi yanzu sun fara. Za su fara bincikowa, za su fara tona asirin, za su fara ayyatar da aiki, za su haska mana su waye suke kashe mu, za su haska mana su waye suka hana mu zaman lafiya, za su haska mana su waye suke ɗaukan nauyin 'yan ta'addanci, za su haska mana, su nuna mana. Mu kuma idan mun ga dama mu ɗauki mataki, idan kuma mun ga dama mu zuba ido, shikenan an mallake mu, a zo a yi ta kashe mu, a yi ta tafiya da mu. Mu dai mun tabbatar da cewa ba za su bari ba. Yau duk wani bakin boda da kuke ganin cewa ya shafi tsakanin Nijar da Najeriya, wallahi bai da lafiya. Najeriya ta jawo Nijar masifa, ta jawo mata masifa. Duk wani bakin boda da aka tabbatar da cewa ana rikici, wallahi sai ka samu sama da kilomita 30 ko 40 ko 50 ko 100, za ka samu wannan kilo wannan cikin Nijar din baya cikin kwanciyar hankali. Yanzu ka je ka duba tsakanin Gegima da Difa, tsakanin Gegima da Difa, zunzurutun 'yan Boko Haram sun karɓi Najeriya. Babu ranar ma da za a yaƙe su, babu ranar da 'yan daudin sojojin Najeriya za su je su karɓi wannan gurin, babu ranar da za ma a ce wai za a dawo da wannan gurin a shiga a yi ta'addanci a ƙwace wannan gurin sama da shekara 10. Yau wannan ariyar da 'yan Boko Haram ɗin suka karɓa ya jawo Nijar masifa. Ka je ka duba tsakanin Gegima da Difa, sai an yi rakiya yanzu haka. Irin wannan rakiyar da ake yi tsakanin Gamboru Ngala da Maiduguri, irin wannan rakiyar da ake yi tsakanin Maiduguri da Bama, irin wannan rakiyar da ake yi tsakanin Baga da Maiduguri, sai an yi, sai an haɗa kwamba, an haɗa sojoji, sannan sojoji a gaba, sojoji a baya, sannan a tafi. Kuna tunanin cewa irin wannan raina hankalin Nijar za ta ɗauki wannan raina hankalin a dinga yin rakiya shi kenan haka za a ƙare? Dole ne sai ta nema kanta mataki. Tsakanin Difa da Gegima sai an yi rakiya, tsakanin Bosso da Timur sai an yi rakiya. Bakin bodan da ya shafi Nijar, wallahi yanzu ya zama wa Nijar masifa. Kuma babu yadda za su yi, sai sun yi yunkurin su zo su tare su, ko kuma sun yi yunkurin su kai musu hari, sai su gudu su tsallaka Najeriya. Ba dama kuma shiga Najeriya. Dole ne su ɗauki mataki. Ku kuna tunanin cewa haɗa kai da suka yi da Rasha, kuna tunanin na banza ne? Kuna tunanin haɗa kai da suka yi da Jamhuriyar Musulunci ƙasar Iran, kuna tunanin na banza ne? Kuna tunanin haɗa kai da suka yi da China, kuna tunanin na banza ne? Kuna tunanin haɗa kai da suka yi da North Korea, shugaban ƙasar North Korea, shugaban ƙasar da ya fi kowane shugaban ƙasa rashin kunya, kuna tunanin zai zama na banza? Idan ba ku manta ba fa, jiya je muka kawo muku bidiyo suna yunkurin su shiga Burkina Faso, su ƙwace Burkina Faso.
Suna yunkuri Turawan nan wanda aka hango shugaban ƙasar North Korea, wato Kim Jong Un, ya fara kawo taimako. To jiya aka yi abin, su kuma yau za su fara nuna bidiyon yanda ake tako da makamai, yanda shugabannin ƙasashenmu wanda muke kira su za su kare mu, wanda hakkin su yake kanmu, hakkin su yake kanmu. Yau gashi za a fara tono asirin yanda suke ɗaukar nauyin 'yan ta'adda, suke ɗaukar nauyin Boko Haram, suke ɗaukar nauyin 'yan bindiga, suke haɗa baki ake kashe yankinmu, kuma yankin da ya kasa zaman lafiya. Kuma 'yan uwanmu ne Musulmai Hausawa, 'yan uwanmu ne Musulmai Kanurai, 'yan uwanmu ne Musulmai Fulani. Allah tsine muku albarka shugabanni, ba ku da amfani wallahi, 'ya'yan shegu kawai. Wallahi wallahi dole ne mu tsaya da ƙasashen nan addu'a. Dole ne mu mun tabbatar da cewa dole ne mu taya su da addu'a. Shi yasa suka yi ca a kansu. Kowanne idan aka bashi kyamara ko aka bashi speaker zai ce ya kamata Nijar ta dawo siyasar uwarku, siyasar uwarku Nijar ta dawo. Mu me siyasa ta daɗaɗa mana, ga muna duk an maida mu marayu, duk an maida mu 'yan gudun hijira, kuma ana ta mayarwa, kuma mun ki mu gane kullum abu ƙara ƙaruwa ke yi, abu ya ke ƙare. Ce wallahi dole ne biyo Nijar addu'a, kuma dole ne duk wani hukunci, duk wani yunkuri, duk wani abin da Nijar za ta nema a wajen matasan Najeriya, wallahi a shirye muke, a shirye muke mu karɓa. Kai, na rantse da girman Allah, idan cewa aka yi za a yaƙi Arewa, za a yaƙi Najeriya domin a ceto Najeriya, kuma wa'annan ƙasashen, wallahi kuna gani ko, wallahi ba za mu mara Najeriya baya ba. Wallahi sai dai mu koma Nijar, saboda mu muna kishin Najeriya, muna son Najeriya, ba ma so ko mun tabbatar su ma kishin ne yasa ba za su zuba ido kuna kashe danginku, kuna kashe danginku, kuna kashe garinku, kuna tayar da ƙauyukanku, su zuba muku ido suna kallon ku ba, saboda kawai kuna so ku cika wa muradai Turawa wayanda ƙasar su take fal da arziki, wayanda ko kaza ka kashe sai sun ɗauki hukunci a kanka, wayanda ko mi ka kashe in dai rai ne sai sun ɗauki hukunci a kanka. Amma a zo a haɗa kai da ku, da yake ku tsinannu ne, da yake ku tsinannu ne, azzalumai ne, kuna kashe danginku, kuna kashe yan uwanku, kuma kuna so ku jawo musu masifa, kuma su rabu da ku, kuma su rabu da ku. Tauraron ɗan adam zai fara aiki. Suna sakar bidiyoyin, za mu fara sakar muku duk 'yan ta'addan da suke ɗaukar nauyinsu, duk sojojin da suke ɗaukar nauyinsu, duk gwamnonin da suke ɗaukar nauyinsu, duk waɗanda suke ɓoyewa muna aiki, muna kawo tsaro, muna kawo, za ku fara gani. Za a ba ku mamaki. Na rantse da girman Allah za ku yi mamaki. Wa'annan waɗanda kuke cewa sai wane wane yayi abin kirki, za ku gansu dumu dumu a ciki. Sai kuma mu tsaya, kuma bayan sun nuna mana, sai kuma mu zuba musu ido saboda sun mallake mu, kuma su ci gaba da mulkin mu. Mu ba za mu nemo kan mafita ba. Za su yi kuma za su saka mu ɗauki mataki in mun ga dama. In kuma mu ga dama ba, to fa su za su ɗauka, dan mun tabbatar ba za su bari ran ɗan Arewa a daina kashe shi kamar banza ba. Ba za su bari rayukan ƙasashen nan da ake tayar da hankali Tura suke amfani da su ba ya tafi a banza ba. In kun ga dama, 'yan Arewa, ku ɗauki fansa. In ba ku ga dama ba, wallahi za su shiga, kuma za mu taimaka musu da duk abin da suke so.
Wato Kibanna, in na tuna irin abin ko halin da kake ciki a yanzu, sai in ji kamar in tausaya maka. Amma kai ba abin a tausaya maka ba ne. Yanzu gashi nan ka zo kana hannun hukuma, gabaki ɗaya idan ka ya gama raina fata.
Wato jama'a,
sai na dama kake kana ta ba da haƙuri.
Shi yasa aka ce yaro yaro ne, kuma aka ce yaro man kaza, idan ya ji rana narkewa yake. Wato CP, lokacin da ka fito ka ba da haƙuri, na ga bidiyon ka, na tausaya maka sosai. Amma da ka dawo kuma, da ka dawo ka zo kana so ka mai da gaskiya ta koma ƙarya, to daga nan sai na fa ƙara raina maka wayo. Wannan zaka ƙara rushe darajarka da kuma kimarka da ta rage, wacce ta rage kaɗan kenan. Lokacin da ka fito ka ba da haƙuri, ka nemi yafiyar kowa, wallahi majority darajarka da kimarka ta fara dawowa. Wato sun je sun tsorata ka, an gaya muku ƙarya da gaskiya, kuma an siye ku, kun zo ku ɓata wa wa'yansu suna. Ai ni yanzu ma na ƙara raina maka wayo. Ai ashe ku labarai labarai kuke bi, sai wani yayi posting sannan ku ku ɗauka ku kawo jama'a. Wa ya ga muku haka ake gwagwarmaya? Sai wani ya faɗa abu a media sannan idan kun gani ku ɗauka ku kawo jama'a. Dama haka kuke yi? Ba tusuwa kuke yi da kanku ku je ku nemo ba? Ba sacin ba shiga kuke yi ku je ku nemo, kuma ku nemo sahihancin labari ba sannan ku sanar? Ashe ku ba gaya muku ake yi ba, zuwa kuke ku fito ku faɗa ba, ko kuma duk labaran da kuke kawowa ashe zuwa ake a gaya muku a waya ba tare da kun yi bincike ba, ko kuma idan kun ga wani ya yi posting kawai ku ɗauka ku yi posting. Ai kuna ruwa, ai kun dinga ɗaura kanku in dai haka za ku dinga yi, za ku dinga yi. To ya kamata a ce tun da ka je ka dawo suka tsoratar da kai, sai ka koma gefe ka ja bakin ka kai shiru kamar yadda Sultan ya yi shiru. Kaga za mu maka sai mu maka kara, saboda mun tabbatar da cewa eh, ka fito ka yi gwagwarmaya, an kama ka, ka je ka sha wahala, ko kuma an tsoratar da kai, ka tsorata, ka zo ka tsira da rayuwa, kuma ka tsira da rayuwar 'yan gidanku. To sai muka kara, mun tabbatar da cewa ba ƙaramin namijin ƙoƙari kai ba, tun da har aka kama ka, aka je aka tsoratar da kai, a hakan ka tsorata ka zo kuma kai shiru. To wannan za maka kara da ganin cewa Ga dalilin da yasa kai kuma gaskiya a ƙasar da kake, idan ka ci gaba za ka iya samun matsala fiye da yadda kaje ka gani yanzu. To za mu maka kara saboda yanayin ƙasar da kuma yanayin azzaluman ƙasar, da yanayin azzaluman ƙasar, sai maka kara mu ja baki mai shiru. Amma me ya kai ka kuma ka zo ka ce wai dole sai ka ɓata wanda yake da gaskiya? Me ya kai ka da zaka zo ka ce wai wani wanda yake da gaskiya, wanda yake kawo hujjoji, wanda idan yayi sai ya kawo hujjoji, wanda ake bi ake kama wasu saboda shi, kai daga jin wannan abin ka san da cewa babu gaskiya, ka zo kuma ka ce kai dole da kai za ku haɗu yanzu ku yaɗa shi saboda gwamnati ba ta da hujjar da za ta kama shi? To ko ɗazu mun yi magana da Kibana, ko ɗazu mun yi magana da Kibana, ya nuna mun cewa shi da kanshi zai je police headquarter na garinsu. Ka gane ko? Zai je police, zai je station na garinsu, ya je ya miƙa kansa, kuma sannan ya ba da bayanai, ya ba da hujjoji, saboda ana bi ana kama na kusa da shi, ana bi ana kama na kusa da shi, wai da sunan shi ne, kuma an san cewa an san inda yake, an san waye shi, saboda a daina kama mutane saboda shi. Kuma in ba ma rainin hankali da mugunta da sharri irin na mutanen Najeriya ba, kai yanzu kai kana da babbar waya, har kai ne za a je a dinga bin wani ana kama shi, a dinga bin wani ana kama shi. Kasa wani abin ƙarya ne ai. Ai in dai kana da TikTok kuma ka buɗe shafin wayanka, in dai kana da shi ko Facebook, wallahi duk inda kake a duniya nan ba za ka ɓoye hukumar ƙasar nan ba, duk inda kake. Kuma sannan in dai za a je a kama Kibana, to na tabbatar da cewa za a je a kama Asadus Sunnah na Sokoto. Asada, za a je a kama Asada, za a je a kama Nuhu Ribadu, za a kama irin waɗanda suke da hujjoji a hannunsu, wanda ma suke kira cewa a zo a kama su. Me yasa su ba a kama su ba? To kamar yadda wa'ancan suke da hujjoji ba a shakkan a je a kama su, haka Kibana yake. Kuma Kibana babu wani bidiyon shi da zai kawo ka tabbatar da cewa wai akwai sharri ko akwai kage a ciki, tunda haraka ce ta waya, haraka ce ta hotuna, haraka ce ta voice voice, haraka ce ta bidiyoyi, gashi kuma a cikin gidan mutum, kuma ga gidansa. Wai wani irin dabbobi ne ku? Wani irin mahaukata ne ku? Shi yasa wani lokaci idan muka ce muku arewa babu yan gwagwarmaya, duk wa'annan yan iskan ba yan gwagwarmaya ba ne ku, da za su shiga cikin wata masifa kaɗan, na rantsi da girman Allah, kafin a gansu sai an sha wahala. Yanzu ina Sultan yake? Da ma irin na Sultan kai ka ja bakin ka kai shiru ka koma gefen ka, a sati ko a wata ko a kwana ɗaya ka ɗan fito ka ɗan ba da labarin ka, ba irin na da ba, da ka huce wa kanka shikenan. Yanzu gashi nan ka zo an tsoratar da kai, wata kila ba ko sule za a baka ba, ka zo kana cewa an kama Kibana. Kibana yana nan lafiyar sa kalau, kuma ya miƙa kansa ma station, ya je ya ba da bayanan sirrin shi, ya yi komai. Nan gaba idan aka zo neman wasu, kar a sa wahala a zo a bincike shi, kuma yana nan har yanzu ba a bincike shi ba. Zunzurutun ƙarya da munafurci, sai cewa kuke yi wai an kama sa, an kama sa. Kai yanzu kai labarai da kake kawa dama ne kake ɗauka? Ne kake ɗauka, ko kuma zuwa ake a gaya maka? Ai mu yanzu idan zuwa za mu dinga faɗan abin da ake gaya mana, wasu ke gaya mana, wallahi abin da yanzu mun tada harziki a Najeriya, ko kuma da yanzu mun kawo fitina. In dai abin da wani ɗan adam ne zai gaya mana, ko kuma mu ga wani yayi posting ɗin shi, mu fito mu nuna ko mu ɗauka, wallahi da yanzu muna hannu. Duk posting ɗin da za mu yi ko kuma kibban da zai yi, ka je ka duba ka gani, za ka tadda idan ba bidiyo akwai hoto. Dan kaniyar mutum da duk ƙaryarsa zai ga tashar da aka yi, kuma zai ga bidiyo gashi nan firinkili. Duk wanda zai kawo wani ya zama hujja, ko ya ga hoto tashar da aka tarwaito abun, ko kuma mu kawo bidiyon lokacin da ake abun, sannan kuma mu yi ƙarin bayani saboda ƴan uwan mu Hausawa su gane dalla dalla. Ai in har ka ce za ka yi harka gwagwarmaya, ka ce wai wani ne sai ya yi sannan ka yi, to kai baka ci gaba. Ka shiga ka nemo, ka shiga ka nemo yadda yan jaridan ma sai dai su gani a gunka, kuma idan suka ce ƙarya ne su duba za su gani, babu yadda za su iya da kai. Saboda haka Kibani yana nan lafiyarsa kalau, kamar yadda Asadu na Sokoto yake lafiya, kamar yadda ɗan Rufa'i yake lafiya, kamar yadda wasu suka fito suka dinga tonan asirin waɗanda suke ɗaukan 'yan ta'adda irin su Nuhu Ribadu da kuma Umar Shehu kowa ne, to kamar su. Ka gane ko? Idan za ku yi abu, ku dinga faɗan abu na gaskiya, ku dinga faɗan abubuwan da ana ji za a san da cewa gaskiya ne, amma kar ku yi abin da za a san cewa ƙarya kuke har duniya ta gane ku. Kaga yanzu an maida ka yaro, an maida ka yaro, ka ƙara barar da sauran mutuncin naka da ya zube gabaki ɗaya, ka ƙara zubarwa gaba ɗaya da kuma iri-irinka. Gashi nan yanzu an je an ɗan tsoratar da kai, ka zo ka rikice gaba ɗaya, kana cewa Kibana ne, Kibana ne, Kibana, Kibana ya saka, ya tura maka, ya ce maka yi posting. Hujja ce yake kawowa. Wallahi azum ban san Kibana ba, ban san sa ba, babu wata al'asali ma rigima ce ta shiga tsakaninmu da shi kwanakin baya. Amma dalilin wannan abun, wallahi dalilin yanda kuke ɗauko hotunansa, ku ɗauko bidiyo na, ku ɗauko ku ce mu, wallahi hujja ce kawai da kuma gaskiya. Ita kuma gaskiya tana haɗa mutum ne, ko tana haɗa mai gaskiya da mai gaskiya ne, ko da ko ba musulmi ba ne, ko da ko ba yaran su ɗaya ba, Ko da ku ba garin su ɗaya ba, ko da ku sun samu matsala, ita gaskiya za ta zo ta gyara tsakanin su a shirya. Mahaukata. Kuma muna so mu shaida wa makiya Allah, makiya Annabi, makiya arewacin Najeriya gabaki ɗaya. Na rantsa da Allah, in dai da irin wannan abin za ku yi, to ku za ku kama duk wani ɗan gwagwarmaya, kuma kun san irin wayanda za ku kama. Amma dai ba irin suke banna ba, ba irin wayanda suke da hujjoji a hannunsu da bidiyoyi a hannunsu ba. Wallahi sun fi ƙarfin ku. Na rantsa da girman Allah, duk masu yi dan Allah, duk me yi dan Allah, in ka san dan Allah kake yi kuma abin da kake kawowa duniya ta sani, wallahi ka fi ƙarfin duk wata hukuma, ko da ku kana cikin garin, kuma ko an kama ka sai an fito da kai. Amma da ke ku ba dan Allah kuke yi ba, gashi nan ga baki ɗaya kun hargitse. Ka ce an kama wasu, ya sa wasu cikin bala'i, ya sa nawa yake. Ka je a duba followers ɗinku, a duba followers ɗin shi, a je a duba waɗanda aka kama, a duba shi. Yaushe ki bane ya fara TikTok? Yaushe aka san sa? Yaushe yayi sunan? Yaushe aka fara bibiyansa da za ku ce wai shi ne oganku? Idan za a ɗauko a zahiri ba ku ne gaba da shi ba, shi ne gaba da ku ba. Amma da yake gaskiya da yake yaɗawa, sai da ya zo ya danne ku, kuma kuka zo kuka yi ca a kansu. Da yake dama ku munafukai ne, ba dan Allah kuke yi ba, kuna yi ne dan a san kuna yi ko kuma dan a san ku. Amma gashi ya zo ya tarin ku da hankali, ba ga fuskar sa ba, baka san sa ba, a followers ka fi shi followers, kuma sannan ya zo ya saka abu kuma kai kai, in ba mahaukaci wawa da kiki ba. Gaskiyar Kibana ita take tsaye da shi. Gaskiyar Kibana da hujjojinsa ita ta sa ake bi ake kama wasu don a tsoratar da shi. To asali ma ya je ya kai kansa, kuma ba abin da zai faru da su. Kuma account ɗinsa yana nan, ko yanzu kai searching ɗin Kibana za a gan shi yana nan, kuma ya miƙa kansa, ya yi komai. Idan ana neman sa, a je a same shi. Amma har yanzu ko kira ba a yi ba. Mahaukata kawai. Idan za ku yi gwagwarmaya ba don ku mutu ba, ba don ku ɗauki rayuwanku ba, ba don a kashe ku ba, ba don kuɗi ba, to ku yi gwagwarmaya. Idan kuka ce gwagwarmaya wai don a zo a tsoratar da ku ku tsorata ne, ko kuma don a kama ku ne, ko kuma kuna tsoron duka ne, to ba ku shirya gwagwarmaya ba wallahi. Na rantse da girman Allah, ba ma shakkan a kashe mu akan gwagwarmaya, ba ma shakkan a ɗauki rayuwarmu ko kuma mu shiga cikin masifa. Da ban mun shiga, kuma da ban mun ganta, kawai mutuwar mu muke jira. Shi yasa muka ɗauki gabarin ko za mu rasa rayuwarmu sai mu yi gwagwarmaya. Ita ce hanyar da muka ga za mu iya yi. Idan mutum ya ga dama ya kalle mu ya bar mu, idan mutum bai ga dama ba ya sa a batar da mu. Ka gane ko? Mun tabbatar da inda kake tunanin za ka kai mu din, mun je za ka biyo baya. Idan wahala ce ko, mun tabbatar ba za ka ba mu wahalar da ba mu gani a baya ba, dan uwar mutum. Saboda haka yanzu muka fara. Wallahi.